Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Babu shakka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka waɗannan ƙasashe sun ƙara samun ci gaba fiye da yadda suke samu a yanzu haka. Sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa komai a hankali yake tafiya, domin a yanzu haka babu ma wanda ya taɓa tunanin cewa za a samu ci gaban da aka samu a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Babu shakka idan kuna bibiyan wasu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu, na san cewa ka san irin saɓanin da ake samu da ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wasu ƙasashen Turawa ɗin sakamakon juyin mulkin da aka yi. Haka zalika shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da wasu ƙasashe sakamakon yadda yake ganin cewa ba za su kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba. A koda yaushe sai dai su kawo koma baya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau wasiha mu za mu wajahar da ita zuwa wa'ansu matasanmu na ɓangaren Nijar. Ba kowa ba ne, wa'ansu ne wanda muka ga suna wani abin da muka ga bai kamata ba. A duk sa'idin da ka ga wani daga cikin al'umma ta musulmi yana abin da bai kamata ba, yana da kyau ka ankarar da shi, ka faɗakar da shi, ka nasihantar da shi, ka nuna masa wannan abin ba daidai ba ne, wannan abin bai dace da musulunci ba kuma bai dace da al'ada ba. Abin da muka gani shine ɓangaren yanayin yadda muka ga wasu matasa wanda yake mu ba mu san al'adarsu ba ne, kuma mu ba mu san suna aikata irin wannan ba. Hasali wa'anda suke aikata ma irin wannan, su kansu abin ya zama musu alaƙaƙashi, abin kuma ya zama musu wato maƙoƙo, abu ne wanda ya maƙale musu a maƙogwaro.
Sun rasa yadda za su fitar da shi. Sai muka ga wasu sun ɗauko wannan maƙoƙon suna so su ƙaƙaba ma wuyansu wannan abu. Saboda haka shi yasa muke so mu ɓamɓare musu, mu nuna musu illa ce sosai su ɗauko wannan abin su ƙaƙaba su shi a maƙogwaronsu. Wannan abu shine yanayin yadda muka ga wa'ansu matasa sun fito suna zagin Bazoum a ƙasar Nijar, suna cin mutuncin shi da sauransu. A wa'annan matasan akwai wata tsohuwar waƙa wadda muka san cewa Aminu J Town ya yi ta tun da daɗewa. Shi kan shi wannan waƙar har ya fito ya tuba a kanta, ya nemi yafiya, kuma mafiya yawa an yafe masa akan wannan al'amarin da ya yi. To sai mun ga katsau kuma wasu daga cikin matasanmu na Nijar sun fito sun ɗauko wannan waƙar, wadda wannan waƙar tana ɗauke da cin mutunci sosan gaske wanda ko kare ba zai lasa ba. Sai suke ɗaukowa suna aibata tsohon shugaban ƙasarsu, suna cin zarafin shi da mutuncin shi, wanda yake wannan ba daidai ba ne. Abu na biyu kuma sai shi kan shi a Malam Muhammadu Isu, ko in ce mai girma Muhammadu Alhaji Muhammadu Isu, shi ma tsohon shugaban Nijar ne. Shi ma ta yanayin yadda mun ga wa'ansu matasa suna cin mutuncin shi suna zagin shi, wanda yake wannan ba daidai ba ne. Wallahi ko Baba Canin ya ga wannan abin da kuke, wallahi ran shi ba zai so ba. Domin ai tahiyar su duk tare ne, ma'ana ai shi yaron su ne a asaliya, kuma shi mulki da kake gani Allah Maɗaukakin sarki shi yake ba da shi. Kuma duk yadda kake ganin shugabanni, wato samun su ya fi rashin su. Da a lokacin su da an ce babu shugabannin kwanda akwai, domin idan babu fitinar da za ta zo ta faru Allah kaɗai shi ya san iyakarta. To kuma sannan wannan gwamnatin ana kafa gwamnati ce saboda me? Masalihul umma. An gane ku? Menene masalihul umma? Ana kafa ta ne don ta kare mutuncin 'yan ƙasa, ana kafa ta ne don ta kare ainihin dukiyoyin mutane, ana kafa ta ne don ta kare ainihin ƙasa, ta kare al'umma cikinta. An gane ku? Kuma sa'an nan abu na biyu, ana kafa gwamnatin domin kawar da duk wata mafsada, duk wani abin da zai kawo ɓaci ne a ƙasa ko ainihin wato cin zarafi ne a ƙasa ko wani abu makamancin haka. To ana kafa gwamnati ne don ta kare duk wata ɓarna wadda za ta faru a cikin gari. To idan ya zanto wannan gwamnatin an zo an kafa ta da niyya haka, sai Allah subhanahu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni ya ce lallai mu ji mu yi biyayya idan aka sanya mana shugaba, ko da bawa ne wanda yake bahabashi, ma'ana ko da bawa ne duk yadda ya kai ga kaskanci, baƙin wato ya kai ga kaskanci, ko da kan shi akwai kora, akwai irin farin irin wannan cutar nan ta makyarkyaro, babban makyarkyaro ana ce mai kora kenan, ko da kan shi akwai haka, ma'ana duk yadda ya kai da kaskanci, to mu ji abin da zai gaya mana kuma mu yi mai da'a. An gane ku? Ko da zai dake mu ne, ko da zai cuce mu ne, mu dai bi ne mai da'a. Matuƙar abin da zai ba mu umarni ba saɓan Allah ba ne, to wajibi ne mu bi shi kuma mu yi masa da'a. Sauran haƙoƙan mu in bai ba mu ba, wannan muna iya barin shi da Allah. Amma ba daidai ba ne mu fito mu dinga zagin shugabanni irin wannan zagi na cin mutunci. In dai kamar yarfa ne na siyasa wanda ake yi na dai ɗan abubuwa haka ƙanana wanda ba a rasa su ba, wannan ba problem ba ne a duniya ta siyasa. Amma dai zagi irin wannan da cin mutunci wallahi ba ɗabi'a ku ba ne, kuma wallahi ba ku gaje shi wajen iyayenku ba, ba ku gaje shi ba wajen 'yan siyasar ƙasar ku, ba ku gaje shi wajen malaman ku ba, ba ku gaje shi ba a ƙasar ku, ku ba kwa da irin wannan. Amma ta yaya za a yi yanzu duniya ta social media ku nemi ku ƙaƙaba ma kanku abin da ba ku shi? Gashi nan fa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, ya ce mana as-sam'u wa ta'a, wajibi ne idan shugaba ya gaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka wasu sun fito sun bayyana irin wasu al'amuran da ya kamata a ce idan har an yi a waɗannan ƙasashe to za su ƙara samun ci gaba. Haka zalika kuma maƙiya ƙasashen za su ƙara tsorata da lamarin ƙasashen, domin tun a yanzu ma haka maganar da muke muku wasu da yawa suna tsorata da irin haɗin kan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa a yanzu haka wannan ci gaban da ake samu a halin yanzu za a same shi. Ba don komai ba illa ganin yadda wasu suke ganin cewa muddin aka yi juyin mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar, To tabbas komai zai taɓarɓare. Haka zalika duk wasu abubuwa da ake tunani za su ƙi faruwa a ƙasashen. Mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka kowa ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka kowa yana fitowa yana bayyana ra'ayinsa a kan al'amuran da suke faruwa a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma wasu da yawa suna tsoro ba don komai ba illa irin gudun abin da zai je ya dawo a kan ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana alfahari da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, musamman yadda yake kawo wasu ci gaba a ƙasashen da kuma yadda yake gudunmawa a kodayaushe wajen ganin cewa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun samu ci gaba, ba don komai ba illa yadda kowa yake bayyana ra'ayinsa wajen ganin cewa an ƙara samun ci gaba a ƙasashen AES, a kuma bugo sababbin kuɗi, ba don komai ba illa ƙasashen su ƙara samun ci gaba na kansu ba tare da sun dogara da wata ƙasa ba. Domin a halin yanzu ka san cewa waɗannan ƙasashe suna amfani da kuɗin Faransa, wanda kowa yana bayyana cewa muddin aka ci gaba da amfani da haka, to tabbas ƙasar Faransa za ta iya yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a waɗannan ƙasashe. Hakan ne sa a yanzu haka muddin aka buga wannan kuɗi na AES, to ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso su su kaɗai ne za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe na AES, ba don komai ba illa ci gaban kansu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara a halin yanzu? Muna son mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.